Masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar AU game da wasu ƙasashe ke yunƙurin ganin dole-dole sai sun kuɓutar da hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, daga inda ake tsare da shi a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda suke yunƙurin ganin cewa dole-dole sai sun dawo da mulkin dimokuraɗiyya cikin ƙasar ta Nijar. Da amma kuma babban abin da ke ci gaba da yi wa al'umma yawo a cikin zukata, shin akan cewa me yasa dole dole Tarayyar Turai suke son ganin dole sai sun kuɓutar da Muhammadu Bazoum a yanzu, alhalin cewa kwata-kwata Muhammadu Bazoum bai fi saura 'yan satuttuka, bai fi saura sati ɗaya ma ya zama tsohon shugaban ƙasa ma, ko da kuwa ba a masa juyin mulki ba? Domin a sabon watan da za mu shiga, 2 ga watan 4 shekara ta 2026, wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum zai ƙare. Kun ga kenan kwata-kwata bai ma wuce sati ɗaya ba wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum ya ƙare, ko da ko yana kan karagar mulki. Sannan me yasa ƙungiyar Tarayyar Turai take son dole sai ta ga ta dawo da mulkin demokaradiyya Nijar? Yasa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu kalamai daga ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin sojin ƙasar Nijar ya yi akan wasu kulla-kulla da ake kullawa. Sannan daga bisani muka sako muku cikakkun bidiyoyin, sai kuma mu ɗaura da rahotannin da kuma irin yadda 'yan Nijar da dama ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga da kuma yin tir da Allah wadai akan duk wani yunkuri na ganin an kuɓutar da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma duk wani yunkuri da ake domin a ga an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Dai kowa da irin nashi ra'ayoyin, inda wasu ba sa buƙatar mulkin dimokuraɗiyya kuma ba sa buƙatar a dawo ana zaɓe, wasu kuma sun fi buƙatar mulkin soji, wasu kuma ba sa buƙatar mulkin sojin. A Nijar dai kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi.
Député na Union Européenne na Faranshi da Emmanuel Macron da marasa kunya abokan shi suka tura su je su yi wannan takarda saboda a ce ma Niger, a ce ma ma'aikatan Niger su saki Bazoum, saboda Bazoum shine adda tarbiyya irin tasu. To wannan abin ai da suka yi mu ya waye muna idanu. Lalle rashin sani ya sa an zaɓi Bazoum, don sai in ce rashin sani. Don dubaye da dubaye, miliyoyi da suka zaɓi Bazoum, akwai waɗanda inda sun san tarbiyyar Bazoum irin tarbiyyar su Komar ce, Komar ce, da ba su zaɓe shi ba. Don duk abin da ya gai, inda bai yi zancen a saki Bazoum saboda shi adda tarbiyyar su ba, da abin yana da sauƙi. Amma da ya ce shi adda tarbiyyar su, to lalle mun gano da biri ya yi kama da mutum. Tunda wasu abubuwa da aka ɗauka lokacin ikon Bazoum, lalle mun gano da lalle ya bi tarbiyya ko yana da tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu. Tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu, ban san in kun gane kowace iri ce ba. Tarbiyya wannan ita ce wadda wani lokaci mun fara ganin ta cikin Yamai, mun fara ganin ta cikin Nijar, amma ba mu yi tsammanin abin haka ba ne yake. Inda wannan arzikin na Nijar ya bar zuwa gare su, suka bar yin yadda sun kaga dama da shi. Faransa ta zam ƙasa wadda ba a yi da ita yanzu, kuma ban ga abin da za a yi da ita ba yanzu. Kuma abin da muke fata shine Nijar sun ce su suna da ƙarfi, sun ce mu ba mu da ƙarfi, amma ba su sani ba ne. Mu adda ƙarfi ko mu da adda Allah tare da mu. Mu adda ƙarfi, mu da adda malamai tare da mu. Mu adda ƙarfi, mu da adda waɗanda ke karanta Ƙur'ani tare da mu. To abin da muke so gare ku, da waɗanda ke karanta Ƙur'ani, da waɗanda ba su iya karanta shi ba kuma suna sallah suna roƙon Allah. Duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, duk wanda ya yi addu'a, abin da muke so ku yi fata Allah ya sa ƙasar Faransa ta ƙara lalacewa, ta koma baya ga bayan duka ƙasashe na duniya. Shi kaɗai ne ke iya sa in sun koma bayan ƙasashe na duniya su mance da duk abin da suka yi bisa mu, abin da suka nema su tada muna hankali, dole su nemi su kwantar da mu kansu hankali ta kwan. Abin da mu ko in Allah ya sa muka sami yadda muka so, ƙasar su ta yamuce, Lokacin da suke neman su gyara ta, mu lokacin nan muna yi sama, insha Allah.
Kamar yadda kuka saurara kenan daga bakin ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin mulkin sojan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kun dai ji irin yadda ya bayyana wasu abubuwa da suka danganci Tarayyar Turai da kuma ƙasar ta Faransa, wanda dai kowa ya riga da ya san cewa tabbas ƙasar Faransa har yanzu dai tana da buƙata da kuma mararin ganin cewa an kawar da mulkin soji, ko kuma tana da buƙatar ganin cewa an ba su dama su dawo cikin ƙasar Nijar su ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda suka saba. Sai dai kuma kash, tunda aka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya na fararen hula a Nijar, ƙasar ta Faransa ta rasa inda za ta sa kansa, inda za su sa kansu ma a yankin yammacin Afirka baki ɗaya, domin juyin mulki da aka yi a Nijar ya ƙara baƙin jini ga Faransawa, kuma sannan haka zalika ya ƙara sa Faransawa sun ƙara rasa matsuguni a cikin yankin Afirka ta Yamma. Domin fa tabbas Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Faransa suke takama da su a yankin yammacin Afirka ta Yamma. Sai kuma gashi nan an zo an hana su zama, an hana su sakat. Babban burin Faransa ta ga a yau an waye gari, ko da kuwa ba a dawo da Muhammadu Bazoum ba, ta ga dai mulkin dimokuraɗiyya ya dawo a cikin Nijar, kuma kazalika su ga an ba su dama domin su dawo su ci gaba da gudanar da ayyuka. Ita dai Faransa a nata bayanan tana bayyanawa ne akan cewa ayyukan ceton ƙasa take a Nijar. Sai dai kuma dubbannin 'yan Nijar da muke tattaunawa da su suna bayyana mana kan cewa Faransa babu wani abin da ta tsinana musu face ma koma baya da sace dukiyoyinsu da kuma musu kakaye na iya akan tarin arziki da kuma ɗimbin albarkatu da Allah ya hore musu, wanda kuma a yanzu lokaci yayi, 'yan Nijar sun waye, 'ya'yan zaki sun girma, lokaci yayi da ya kamata Nijar ta fara ciyar da kanta da irin tarin albarkatu da Allah ya jibga a cikin ƙarƙashin ƙasarta, wanda hakan ne ya sa suka datse duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa, wanda kamfanin Orano ma da ya rage ita ma dai an taka wa ƙasar ta Faransa birki, wanda daga bisani ƙasar ta Faransa suka fito suka ta wasu maganganu, wanda daga ƙarshe ma aka ji shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa ko a yanzu kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa suke buƙatan kasansu na uranium ɗin da suka haƙo, a shirye gwamnatin Nijar take ta biya kuɗin jirgi a yi dakonsa tun daga Nijar har zuwa can ƙasar tasu ta Faransa, wanda hakan fa ke ƙara nuna kan cewa fa gwamnatin sojin Nijar ba za ta taɓa ci gaba da ƙulla mu'amala da Faransa ba. Sai dai ta kuma ƙungiyar Tarayyar Turai har yanzu fa sun bayyana kan cewa suna nan akan bakansu, za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya shaki iskar 'yanci. Da sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa to menene ma tunda har ana menene zai sa su ringa tada hankalinsu sai sun kuɓutar da Muhammadu Bazoum a halin gaba ɗaya a wannan sabuwar shekara da muke ciki, kuma kazalika a watan 4 da za mu shiga da kwana 2 kacal wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum zai zo ƙarshe. Inda wasu na ganin cewa a Nijar idan aka dawo, shin masu sauraro muna da ƴar tambaya a gare ku, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. A misali, idan aka saki Muhammadu Bazoum sannan kuma aka ce a dawo da mulkin dimokuraɗiyya Nijar, shin idan Muhammadu Bazoum da Abdurrahman Tchiani suka tsaya takara a matsayinsu na waɗanda suke son su zama halartaccen shugaban ƙasa na Nijar, shin tsakanin Muhammadu Bazoum da Abdurrahman Tchiani, shin masu sauraro wa za ku zaɓa? Abin da sa muka muku wannan tambayar, muna so ne da mu ji irin naku ra'ayoyin, duba da irin yadda akwai waɗanda suke duba comment kafin ma suke sauraron rahotanni. Muna so ku nuna, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, ku nuna wa duniya cewa shin ko da kuwa an dawo da mulkin dimokuraɗiyya tsakanin Muhammadu Bazoum da kuma Abdurrahman Tchiani, ku nuna wa duniya wanda za ku zaɓa, domin duniya ta ƙara sanin cewa 'yan Nijar fa ga wanda suke buƙata, kuma kazalika ga wanda suke so ya ci gaba da jagorantar ƙasar. Domin ba za mu ce a Nijar babu waɗanda suke ƙaunan Muhammadu Bazoum ba. Tabbas akwai waɗanda har yanzu suna nuna ƙaunarsu ga Muhammadu Bazoum, alhali su suka san dalilan da yasa suke son Muhammadu Bazoum. Amma wasu na ganin cewa duk waɗanda suke goyon bayan dimokuraɗiyya a Nijar, wasu na kallon su a matsayin munafukai, inda su kuma masu nuna suna goyon bayan dimokuraɗiyya a Nijar, in an taɓo suna nuna ne akan cewa su ne suke kishin ƙasa. Kun san kowane ɗan adam ba a rasa shi da irin ra'ayi, kuma kowane ɗan adam ba a rasa shi da irin aƙida. Idan ra'ayinka kaza ne, baka isa ka ce zaka canza wa mutum ra'ayinsa ba. Amma kuma me yasa har yanzu dai Turai suke buƙatar dole dole sai sun ga an dawo da mulkin dimokuraɗiyya? Masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, lokaci fa yayi da ya kamata ku hankalta, ku san inda yake muku ciwo, ku haɗa kanku ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin tsayar da ƙasar ku. Ba wai a tsaya a ta cece ku ce ana soki burutsu ana ganin laifin juna ba, a'a.
Abin da ya kamata shine a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare. Matuƙar idan ana samun rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa, shine fa babban abin da masu jajayen kunnuwa suke buƙata su ga ce 'yan ƙasa kansu bai haɗu ba, domin idan ana samun rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa, su kuma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar za su yi amfani da irin rarrabuwar kawuna da ke afkuwa a Nijar su san yadda za su yi su shigo ciki su ci gaba da ƙara dagula al'amuran. Shi yasa ake so ko da ko kana ganin aƙidarka shine daidai, matuƙar idan ka fuskanci cewa ci gaba da yadda ake a Nijar shine alkhairi, to kamata a zo a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, matuƙar idan ana kishin ƙasa. Duk wanda yake bayyana kan cewa yana hakan ne saboda kishin Nijar, to ya zama masa dole ya zo a haɗa kai domin a san hanyar da suka dace a bi a gudu tare a tsira tare, domin soke burutsu ba na al'umman da suke buƙatar neman gyara ƙasansu da kuma neman 'yanci ba ne. Masu sauraro, ba sai dai an gaya, musamman ma irin 'yan Nijar ne ku, ba sai mun sanar da ku irin ƙalubalen da suke tunkarar Nijar ba. Ku karan kanku mazauna Nijar kun san cewa irin bita da ƙulli da kuma irin ƙalubale da ake yi wa Nijar, kai ba ma iya Turawa ba, hatta wasu ƙasashen ma a cikin Afirka, kai hatta a cikin Nijar ma akwai waɗanda suke ake haɗa baki da su domin ganin an ci mutunci da kuma zarafin ƙasar Nijar ma baki ɗaya, saboda me? Su fa ba kishin ƙasa ba ne a cikin zukatansu. A halin da ake ciki dai, har yanzu dai ana nan ana ci gaba ne da tsare da hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar Nijar da ke a Yamai, a cikin ƙasar ta Nijar da ke a yammacin Afirka, inda mutane da dama suka fito kwansu da kwarkwatansu suke nunawa akan cewa kwata-kwata ba sa tare da ƙungiyar Tarayyar Turai ta AU akan yunkurin da suke na dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma ganin an kuɓutar da Muhammadu Bazoum daga halin da yake ciki, inda wasu na ganin cewa fa Muhammadu Bazoum ma ai gata aka yi masa, tunda ba gidan kaso aka tura shi ba, yana nan ne fa a cikin wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa, sannan ana ciyar da shi abinci mai kyau da duk wasu abubuwa da ke buƙata. Kawai dai an ƙi ne a bashi damar yin waya da kuma gudanar da al'amuran yau da kullum kamar yadda kowa yake gudanarwa saboda wasu dalilai, kamar yadda gwamnatin CNSP suke bayyana akan cewa ba fa wai Bazoum suka tsana ba, a'a, akwai waɗanda Bazoum ɗin yake haɗe da su, kuma kazalika akwai waɗanda za su iya zuga Muhammadu Bazoum ɗin domin ganin an cutar da al'ummar Nijar. Sun bayyana ne akan cewa ba sa son sakin Muhammadu Bazoum a yanzu ne, domin sakin Muhammadu Bazoum kamar an daɓa wa Nijar ne wuƙa, saboda sun san cewa akwai abubuwa munana da za su faru, wanda hakan ne yasa gwamnatin CNSP suka bayyana akan cewa ba za su sake Muhammadu Bazoum a yanzu ba, amma idan lokacin sake shi yayi, to fa tabbas za su sake shi. A yanzu dai an saka ido a ga shin idan aka tafi 2 ga watan 4 shekara wannan shekara ta 2026, lokacin da wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum zai ƙare, an zuba ido a ga shin sojawan za su sake shi ne ko kuma a'a za su ci gaba da riƙe shi, inda wasu na ganin cewa a idan wa'adinsa ya ƙare, idan aka koda kuwa ya amince da murabus, koda kuwa bai amince ba, wa'adinsa ya riga da ya ƙare, bai da wani ƙarfin faɗa a ji, kuma kazalika bai da wata dama tunda wa'adinsa ya riga da ya ƙare na shugaban ƙasa. Inda kuma suna ganin cewa fa kamar duk da haka sake shi fa zai iya zamto hatsari da kuma ƙalubale ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Kowa dai da irin abin da yake tofawa. Su dai gwamnati sun bayyana kan cewa idan lokacin sake shi yayi, za su sake shi.